Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa salatu wa salamu ala rasulullah. Yan uwa mazauna Cote d'Ivoire, kuma muna muku barka da yau, muna muku barka da kasancewa a cikin wannan TV na Zaman Tare TV. Tare da ni ina tare da Imam Ture Abdullahi, inda zai muna dan bayani dangance da al'amuran da suka shafi Hausawa na Cote d'Ivoire. Muna sanar da ku da cewa ranar 4 ga watan 9 ya kasance tare da mu a nan Biafra, inda aka raya wato yaren mu ta Hausa. Bayan wannan kasancewan shi kuma ya muna bayanai kashi biyu. Ya zo ya yi ma al'umma gaba ɗaya gaisuwa, kuma ya yi muna ɗan fashin baki dangance da rasuwan wato Imam Kudus. Ya zo kawo nashi ta'aziyya, kuma aka yi mai ta'aziyya gaba ɗaya. Muna sanar da ku da cewa shine wato Imam na'ibi na Imam wato Idris Kudus a nan wato masallaci na wato Bilal a nan Port-Bouët de Yopougon. Bayan wannan kasancewan shi kuma ya muna ɗan bayani, ɗan tsokaci dangance da masallaci na Hausawa da za a yi shi a nan ƙasar Cote d'Ivoire. An samu fili a nan wato Yopougon Songon. A madadin haka yana nan tare da mu inda za mu ɗan fashin baki dangance da wannan masallaci da za a yi na Hausawa, ba don komai ba, don kowa ya sa kowa ya yi ruwa da tsaki a gina wannan masallaci. Ko rumfa aka samu ko me aka samu a gyara kakin Allah ya kawo wato halin kammala wannan aiki. A madadin haka ina tare da shi da kanshi Imam Ture Abdullahi, inda zai wani dan bayani dangance da wannan masallaci. Imam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu, ya ba mu lafiya, kuma muka samu muka zauna a nan wuri. Na biyu, muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma muna roƙon gafara da iyayenmu da malamanmu da dukkan musulman da suka rasu suka riga mu, mu kuma Allah ya kyautata namu bayan su. To bayan haka, niyya ne da muka yi tun ba yau ba, in Allah ya ba mu iko mu gina masallaci. Rasul alaihi salatu wassalam yana faɗi cikin hadisi ingantacce, ya ce: "Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baitan fil janna." Ya ce duk wanda Allah ya ba iko ya gina masallaci, to Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai gina mai gida a aljanna. Shi sa muka yi wannan niyya. To cikin rayuwarmu da yake muna kusa da Songo, wata ran muka je neman fili, muka samu filin gina gida. Sabili da wannan filin muka tambaya ba inda aka keɓance na addini, suka ce muna kai wurare biyu. Guda na village ne, wannan 5000 mètres carrés, guda kuma yana nan daga cikin gari. Amma akwai kuɗin da ake biya. Sannan kuma ka zo wurin gwamnati ka abunka. Allah ya sa kuma muka sa hannu, Allah ya sa albarka, sannu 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 muka samu takardu har zuwa ACD. Yau muna da ACD. To, aiki ne tun shekara 2 muna da ACD. Gina masallaci ba ƙaramin abu ba ne.
Haka.
Abu ne mai mahimmanci.